Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rabbi sharaha li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yau 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan tashar taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da zarar mun ɗora. Cibiyar mu tana nan wato a garin Kano, Kano State, Nigeria, a nan kasuwar Tarauni. Ga duk wanda yake buƙatar wato nau'ukan magungunan mu da suka shafi basir da sanyi, ulcer, typhoid da malaria da sauran magungunan da lokaci ba zai ba mu damar mu bayyana su ga baki ɗaya ba. Insha Allahu ta'ala kuma muna ba da sarin wa'annan ga waɗanda suke sha'awar karɓar irin magungunan mu. Don da yawa mutane suna cewa, "Malam, kuna ba da sari?" Eh, muna badawa. 'Yan uwa masu albarka, za mu tashi wato annasa'il litakhallus min al'adati sirriya, wato nasihohi ne da za mu jefa wa 'yan uwa, mu yi wa kanmu ko mu maku nasiha domin mutum ya kuɓuta dangane da wannan mummunar ɗabi'a ta masturbation. Wato ma hiya nasa'il litakhallus min al'adati sirriya, wato wa'anne nasihohi ne wanda mutum in dai ya bi su zai kuɓuta daga aikata wannan mummunar ɗabi'a ta istimna'i. Ya hataju takhallus min al'adati sirriya, wato mutum zai buƙaci zuwa kuɓutar da kansa daga wannan masturbation ila idrari, zuwa abin da ya shafi wato cutuka take haddasa, wa quwwati iradati, da kuma ƙarfin iko, wal azima bil idafati, da kuma himmatuwa da jingina, ila itba'i hadhihi nasa'i, zuwa jingina wato bibiyar waɗannan nasihohin da za mu gaya ma 'yan uwa, allati tusa'idu ala iqla'i anha, wanda za su iya taimaka mutum in dai ya bi su, da izinin Allah ta'ala zai daina aikata istimna'i. Wahiya kamar haka. Na farko, mumarasatu riyada yaumiyan, ko da yaushe ka riƙa motsa jikinka. Insha Allah ta'ala za ka samu abin da kake so da izinin Allah. Tusa'idu riyada fi tahsin mizaj al'amul fardi, wato motsa jiki yana taimakawa mutum wajen samun lafiya, wata ƙoma fi mal'u waqatil farig, da mutum ya tsayi ya riƙa cikin wannan lokacin nasa. Duk lokacin da ya ga cewa ba ya da wani abu da zai yi, to yi ƙoƙari ya je ya ɗan riƙa motsa jikinsa, ko ball ko ɗan guje-guje da dai sauransu, wanda ba zai iya cutarwa ba, ko ya je ya samu likitan da yake da alaƙa da ya san waɗannan abubuwan ya zayyana maka ko ya siffata maka abubuwan da ya kamata ka yi. Wallazi yu'tabar min asbab mumarasati al'adati sirriya, wanda ake ganin wato yin motsa jikin shi zai iya ba shi dama ya samu sauƙi ya kuma samu lafiyar jikinsa, domin duk wanda yake aikata istimna'i za ka same shi kullum yana cikin kasala da sauransu. Kama tusa'idu fi tafrigi taqatul jinsiya, kamar yadda wannan motsa jikin zai taimaka masa kar ya samu damar da zai je ya aikata wannan istimna'i. Na biyu, nizamul giza'il mutawazin, wato mutum ya auna irin kala cima abinci da ya kamata ya riƙa amfani da su dangane da wato garkuwar jikinsa ta samu ƙarfi. Kar ku manta 'yan uwa masu albarka, shekara ɗaya biyu da ta gabata duk mun yi bayani akan kalolin nau'in cimar da ya kamata wanda ya aikata istimna'i ya dawo yana ci domin ya zama jikinsa ya yi kumari. Duk wanda yake aikata istimna'i za ka same shi da kasala, za ka same shi ya rame da sauransu, fatar jikinsa duk ta yunƙune. Saboda wannan abun da kake fitarwa abu ne mai tsada, mai daraja, tunda ƙwayoyin halittarka ne kake ta lalata su ko kike ta lalata su. To ba'da at'imana, wato sashin abubuwan da ya kamata mutum wanda ya aikata istimna'i yana ci bayan ya daina, kada ya zama cewa kana aikata istimna'i kuma kana cin su. Tazinu min istitharatul jinsiyya, wanda za su iya taimakawa wato kuzarinka, gangar jikinka, ƙarfin al'aurarka, ladal farji, a wajen mutum. Wallati yansuhu, wanda ya kamata a yi nasiha, bitajannabiha, mutum ya nisance su, misal zanjabil, kamar citta. Citta za ku ga mutum idan ma yana da wato rashin sha'awa zai iya samun garin citta mai kyau ya kwaɓa ta da zuma ko ya riƙa zuba ta a shayi, tana harraka, tana Taharikin azzakarin mutum. Wal jirjir, da jirjir. Wal ma'akulatul bahariya, da abin da ya shafi wato kamar su kifi haka na wanda yake na wannan, ba irin wanda ake reno na a sa masa magunguna da sauransu ba. Suna gyara jiki, suna haɓaka jikin mutum. Wal afako da avocado, mun san shi ko? Ga sabulun sa nan gun. Wannan, to wannan shi avocado ɗin yana da matuƙar amfani mutum ya riƙa cin sa, yana gyara gangar jiki kuma yana ƙara kuzari. Wannan sabulun sa ne. Akwai kuma mansa. In an je irin masu da kayan marmari nan, musamman irin kasuwannin da ƙwarori ko jajayen fata suke wannan, in dai ka je ko ki je za ki iya samun wannan. To yana da kyau mutum ya riƙa amfani da shi. Za ku gan shi kamar mangwaro, yana da ƙwallo a ciki. Wal at'imatul ganiyya bidduhun, da kuma abincin da yake da maiƙo, wanda kamar su kaza haka, ita ma ba ko da yaushe ba, da su kifi suna taimakawa mutum ya zama jikinsa ya yi kumari, domin yana ramar da mutane sosai wannan masturbation ɗin. Wal ista'adha minha bil khadrawat al warqiyya, da kuma abin da ya shafi korayen ganyayyaki kamar su alayyahu, lansir, salad, kabeji suna taimakawa sosai gangar jiki, da kuma abin da ya shafi 'ya'yan kabewa su ma suna taimakawa sosai. Wal hamdiyat, da kuma abin da ya shafi ƙwai, wannan shi kuma ƙwan kaza, ƙwan zabuwa duk suna taimakawa. Wa nashwiyat misal batatis wal urzu, abin da ya shafi kamar tumatir, mutum ya samu tumatir mai kyau ya sha shi, ya ci kamar yadda ake cin karas. Wal urzu, da shinkafa, shinkafa nan an dafa ta a kawo ganyayyaki a lafta mata, shi ma yana ƙara kumari a jikin mutum. Sai na uku, adamil dukhuli ila sariri illa inda naum, wato rashin wato tafiya mutum ya je ya kwanta, ya je kan gado ya kwanta ba tare da yana jin bacci ba. To mutum ya nisanci wannan, ya tabbatar cewa yana zuwa bacci zai yi. Istilqa'ul farji ala sariri liwaqti tawili, mutum ya farka daga bacci to kai ya zo ya zauna tsawon lokaci, dole zai riƙa tunani har ya je ya ƙara aikata wannan istimna'i. Biduna ragabati bin nawmi, ba tare da mutum yana jin bacci ba, kar ya je ya kwanta. Qad yusa'idu fi ziyarati takhayyalat jinsiyya, to idan mutum har ya zama cewa baya jin bacci je ya kwanta, to zai iya tunani hakaito bara ya kunna waya, ai shi kaɗai ne, ya je ya aikata wannan abun. Ladal mimma yu'addi ila istisharatu wa raghabatihi, abin da zai iya bayuwa ya zuwa ya je ya aikata wannan, ya motsa wannan sha'awar tasa fi marasatul adati sirriya, domin ya je ya aikata wato istimna'i. Insha Allah ta'ala mako mai zuwa za mu ƙarasa wannan wato abubuwan da za su iya kuɓutar da mutum ta hanyar nasiha insha Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.